Adam Garba, jarumin da ya zama tarihi a Kannywood. Akwai mutane da suke rayuwa su zo su wuce kamar iska, amma akwai wasu da rayuwarsu ta zama tarihi. Akwai jarumai da suka fito domin su haskaka al'umma, su zama abin koyi, su zama darasi ga matasa. A yau za mu shiga cikin rayuwar wani jarumi da ya taka rawar gani, ya zama ginshiƙi a masana'antar fina-finan Hausa, wato Adam Garba.
In dai baka rena samun 10,000, 20,000 zuwa 100,000 a rana ɗaya ba, akwai group link a bio ɗina, ku je ku yi joining ɗin group ɗin da za a koya muku yadda ake samun kuɗi a online ba tare da ka sha wahala ba. Ba a saka kuɗi, free update ne, babu ko sisin da zaka saka.
Adam Garba, wanda aka fi sani da suna Raba Gardama, jarumi ne da ya haɗa basira da mutunci a cikin tafiyar rayuwarsa. An haife shi ne a garin Jos da ke Najeriya, garin da ya shahara wajen haɗa al'adu da tarbiyya. A can ne ya fara rayuwa, ya taso cikin kyakkyawan yanayi na ladabi da jajircewa. Ya yi karatunsa na firamare da sakandare a Jos, kafin daga bisani ya ɗauki wata babbar mataki a rayuwarsa. Bayan kammala karatunsa na farko, Adam Garba ya tafi jihar Nasarawa domin neman ilimi mai zurfi. A can ne ya yi digiri ɗinsa, inda ya karanci Banking and Finance. Wannan na nuna mana cewa Adam Garba ba jarumi kawai ba ne, mutum ne mai ilimi, mai hangen nesa, wanda ya fahimci cewa ilimi shine hasken rayuwa, jarumta kuma hanya ce ta isar da saƙo. Masana'antar Kannywood ta kasance wata makaranta ce mai tsauri, ba kowa ne ke iya tsayawa a cikinta ba. Sai dai Adam Garba ya shigo cikin wannan duniya da zuciya mai ƙarfi, da burin ganin ya zama wani abu. Ya fara ne da ƙananan roles, amma cikin lokaci kaɗan duniya ta fara gane cewa ga jarumi na gaskiya. Adam Garba ya yi fice wajen taka rawar jarumta mai cike da tausayi, hikima da jarumta. Idan ya fito a fim, ba sai ka tambaya ba, domin za ka ji cewa fim ɗin ya samu armashi. Ya iya zama uba mai tausayi, ya iya zama jarumi mai kare gaskiya, ya iya zama mutum mai faɗa da zalunci. Wannan ne ya sa mutane suka ƙara son sa. Adam Garba ba jarumi ne na Kannywood kawai ba, har ma ya ƙetare iyaka. Ya shiga wasu manyan ayyuka a Nollywood. Daga cikin fina-finansa da suka fi shahara akwai irin su Labari Na, Kwana 90, Wata Shida, Balaraba, Voiceless, Hijack 93, Land Apart, Love of Our Bloodline, To Ada Go With Love da dai sauransu. Wannan jerin fina-finai ya nuna cewa Adam Garba jarumi ne mai faɗin tasiri wanda ya haɗa masana'antu biyu waje guda. Akwai jarumi, akwai kuma mutum. Adam Garba ya haɗa su biyu. Mutunci shine kayan ado mafi girma da mutum zai iya ɗauka, kuma Adam Garba ya ɗauki wannan kaya har cikin zuciyar al'umma. Ba a san shi da rigima ba, ba a san shi da raini ba, an san shi da ladabi da girmama mutane. Wannan shine jarumi na gaskiya. Jarumi ba wai a fim kawai ba, har a rayuwa. Matasa da dama sun kalli Adam Garba suka ce, idan har mutum zai iya sana'ar fim, to a yi ta da mutunci. Ya zama abin koyi ga sabbin jarumai, ya zama darasi ga masu son shiga harkar, domin ya nuna cewa suna baya zuwa da hayaniya, suna yana zuwa ne da aiki, haƙuri da kuma gaskiya. Adam Garba ya zama wani shafi mai mahimmanci a tarihin Kannywood. Sunansa yana cikin jerin jaruman da suka ɗaga darajar fina-finan Hausa a yanzu. A duk lokacin da aka ambaci jaruman da suka yi tasiri, ba za a manta da Adam Garba ba, domin shi ba kawai jarumi ba ne, alama ne ta gaskiya da mutunci. A ƙarshe, Adam Garba jarumi ne da ya nuna cewa rayuwa ba wai shahara kawai ba ce, rayuwa daraja ce, mutunci ne, tarihi ne. Muna yi masa fatan alkhairi a duk inda yake. Muna godiya da gudunmuwar da ya bayar ga masana'antar Kannywood, domin jarumai kamar Adam Garba su ne ginshiƙan da ake gina tarihi da su. Sunana Abba Hassan, ku ci gaba da kasancewa da Nigerian Update da Abba Hassan TV.
Kuma ina tare da ke a gidan nan. Babu wanda ya isa ya shiga tsakaninmu. Sumayya.
Abba, wallahi ko baka rabu da ni ba, wallahi ni sai na rabu da kai. Saboda ka duba ka ga irin wulakancin da aka wa iyayena. Da wani ido zan kalle su? Wai baka faɗa wa kilishi cewa ba ni na jawo kaina da ƙarfi na ka gidan nan ba? Abba, auro ni kai. Ka san dukiya baya gabana. Da dukiyarku da mulkinku da
In dai baka rena samun 10,000, 20,000 zuwa 100,000 a rana ɗaya ba, akwai group link a bio ɗina, ku je ku yi joining ɗin group ɗin da za a koya muku yadda ake samun kuɗi a online ba tare da ka sha wahala ba. Ba a saka kuɗi, free update ne, babu ko sisin da zaka saka.
Balaraba, Balaraba, tsaya ki saurare ni. Tunda har mu biyu ne kawai muka san da maganar sakin nan, mu rufa wa juna mu asiri. Mu ci gaba da zaman mu kawai.
Zaman me za mu ci?